Assalamu alaikum jama'a. Barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. A yau za mu kawo muku sabon littafinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda Belin Abdul ta rubuta. Wanda ni Abdulrahim Mustapha zan karanto muku. Kar ku manta, ku danna mun subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tun daga farkon dosowa kwanar gida, za ka fara jin lugudan daka da taɓare. Yayin da mata ke shewa irin na nishaɗi na madaka, har da masu buɗe hanci su callara guda a kwashe da dariya ana ƙara ƙaimi wajen dakan surfen masaran tuwo ko dawa da ake yi. Na kutsa kai cikin gidan domin ganewa idona wainar da ake toyawa a ciki. Mata ne da adadinsu zai iya kai 10, sun kasu guruf-guruf suna daka a turame aƙalla zai kai huɗu. A gefe kuma ƙarƙashin inuwar dalbejiya wasu mata ne da suka ɗan manyanta zazzaune suna tasu hirar da taɓin daddawar sayarwa. Ta ɗaya a cikinsu sai wata can a gefe tana faman hura wuta. A gabanta da bokitin fenti biyu. Mai da kallona ne ga wadda ke gefenta tana motsa wani abu a tukunya. Tamkar taliya sai zabga zufa take saboda hucin wutar da ita ma take aiki kusa da ita. Sai kuma da'irar yara da ke ta sheƙi da ƙasa suna wasa. Wanda bai san babban gida ba a garin Dillau zai iya rantsuwa taron biki ko suna ake yi, sai dai san ba haka ba ne. Dukkan waɗannan jama'ar da kuka gani mazauna gidan ne. A hakan ma babu wasu yara masu wayo da kuma mazan gidan. Wasu sun tafi birni neman kuɗi, yayin da ƙalilan a cikinsu suna waje-wajen majalisun da 'yan ƙauyen suka kafa. Yara kamar wasu an aike su, wasu ko hidimar gabansu ce ta fidda su. Duk bayanin da zan maku game da alaƙar wannan gida ba za ku fahimta ba, don kuwa 'ya'yan wane da na ƙane da 'ya'yan 'ya'ya da matansu, kai har ma da jikoki sun auro kuma su ma duk sun hayayyafa. Malam Buhari shi ma mazauni ne a wannan gida, kuma yana ɗaya daga cikin wannan ahali. Matansa uku da 'ya'ya 10 cif. Matarsa ta farko ita ce Yalwa, amma suna kiranta da suna Baba Yalwa. Yaranta biyar, uku maza biyu mata. Kasancewar biyun su ne manya kuma duk sun yi aure, su ma duka matansu na nan a gidan. Sai ta biyu Ɗahara, ita kama ‘yarta ɗaya Ummu Kulsum, haihuwarta kusan huɗu amma duk suna wabi, suna mutuwa bayan ta haihu. Sai akan Ummu Kulsum ne Allah ya bar mata. Bayan haihuwar Ummu ta kuma samu ciki. A wajen haihuwar cikin ne ta rasu. Lokacin Ummu tana da shekara 3 a duniya. Sai amarya Asabe, yaran Asabe huɗu, mata uku sai namiji ɗaya shine Auta. Sana'ar Malam Abu ita ce saƙar mafitai da tabarma, faifai irin na Fulani da dai sauransu, shi yasa ake ce masa mai kaba. Ba ma shi ba, duka jama'ar gidan wannan ita ce sana'arsu, sai dai kuma wasu sun bari tuni, sai kalilan a matan gidan ke yi. Shi dai ya riƙe gam kuma yana cin amfaninta, dan yakan ɗauka shiga birnin Kaduna da Zaria, ya sayar kuma ya dawo gida. Wani lokacin kuma ƙanwarsa Laraba da ke aure a can ke aiko ɗanta ya karɓa ko kuma ita ta zo da kanta. Da wannan sana'ar Malam Buhari ke riƙe da iyalansa, sai noma da yake yi a kowace damuna. Matasan 'yan mata kusan bakwai da shekarunsu ba za su gaza 15 ba suka shigo gidan a tare, kowace kanta ɗauke da bokitin fenti, alamar ruwa ne suka ɗebo. Sannan matan da ke surfe a tsakar gida suka shiga yi musu, su ko suna amsawa, kowace na nufa sashen su. Baba Yalwa da ke faman zufa a gefen murhu ta riƙe ƙugu bayan ta ja murfin tukunyar taliyarta. ‘Yar murji ta siyarwa. Ta rufe. Ke Hadiza, ina kuka baro Umma? Wadda aka kira Hadiza ta sauke ruwan kanta tana ɓata fuska. Yo, Baba Yalwa tana can baya. Wannan mayan saurayin nata Basiru ya tsaida ta wai zai koma makaranta, suna sallama. A shari'a Baba Yalwa ta lailayo ta dire. Kai, amma yarinyar nan an yi tsinanniya. To ni ko dai lallatse ta ma yake yi, shi yasa suka bi suka nanuƙe ma juna. Kwashewa da dariya matan gidan suka yi, duk da kuwa akwai surukanta matan 'ya'yanta a ciki. Kafin wata ta samu damar tofa ta albarkacin bakin, Umma ta yi sallama. Tamkar za su ga abin da Baba Yalwa ta ambata a jikin Ummu, duk sai suka zuba mata idanu. Gaba ɗaya sai Ummu ta ji ta ƙara muzanta. Zulum zulum ta nufi inda Baba Yalwa take a gindin murhu. Sai yanzu ku gama iskancin? Furucin Baba Yalwa ya daki kunnen Ummu. Cikin rikicewa ta ɗaga idanunta da har sun fara ƙwalla. Ta dube ta, "Baba, iskanci kuma? Oh, tambaya ma ke na sake maimaita maki?" A hankali Ummu ta girgiza kanta alamun a'a. Baba Yalwa ta ja tsaki. Ki kai ma Hanna ruwan wajenta, don ita ta ranta min ruwan na ɗaura taliyar. Tunda ke kina can wajen saurayi, da kin san ba za ki ɗebo min da wuri ba ai sai ki ce ba za ki je ba. Mai mugun hali kawai. Ya dai gama lalata ki ya gano wadda ta fi ki a birni ya aura. Wannan magana ai zaune take Baba Yalwa. Tunda iyayensa suka bijire ma wannan aure, ai na san hanyar kuɓuta suke nema. Cewar Rashida da ke ƙoƙarin dama kunun tsamiya ita ma na saidawa ne. Baba Yalwa ta taɓa baki tana sauke tukunyar taliyar ta a ƙasa. To a idon ubanta ya rufe, ya kasa gane hakan Rashida. Saboda ita 'yar mai ce, ba a san ganin ɓacin ranta. Muna nan dai za mu ga yadda za a ƙare kuma ai. Nan ma dariya matan suka sanya. Kowa ya shiga jifan Ummu da magana mara daɗi. Ummu dai bata ce komai ba. Ta ɗauki ruwan ta nufi sashen Hanne, matar yayansu. Ta juye mata ruwan ta fito. Ganin sauran yaran duk ba za su koma ba, ita ma sai ta nufi sashen su. Ta ajiye bokitin tana cire hijabinta da ya jiƙe sharkaf da ruwa, yayin da ƙasan zuciyarta ke ƙuna da tausayin kanta. Tabbas 'ya'ya da yawa marayu sukan tsinci kansu a gararin rayuwa fiye ma da nata.
Maraicin rashin uwa maraici ne mai ciwo, sai dai babu yadda bawa ya isa ya ja da hukuncin Allah. Bayan rasuwar mahaifiyarta, riƙonta ya koma ƙarƙashin kakarsu da ta haifi mahaifinsu, wato Innayo. Kamar yadda na sanar muku tun farko, mahaifiyar Ummul Kulsum Allah ya yi mata rasuwa tun tana shekaru 3 a duniya. Ita ce matar Malam Buhari ta biyu. Allah ya jarabce ta da haihuwar 'ya'ya, amma duk suna wabi, ma'ana suna rasuwa bayan ta haife su. Sai da ta haihuwa huɗu duk 'ya'yan na koma, sannan Allah ya zaunar mata da Ummul Kulsum. An taya ta murna sosai, sannan Allah ya ƙara bata wani cikin. Lokacin haihuwarsa ne Allah ya ɗauki ta ita da cikin gaba ɗaya. Ta tafi ta bar marainiyar 'yarta Ummul Kulsum. Bayan rasuwar mahaifiyarta, rainon Ummu ya koma ƙarƙashin kakarsu, wato mahaifiyar Malam Buhari, Inna Yawo. Wannan shine dalilin tashin Ummul Kulsum cikin tsananin gata. Domin kuwa Inna Yawo ba ta son ta ji kukan Ummu, idan kuwa ta ji sai ta ji ba'asi. Da ya kasance cikin matan gidan ne sai sun fuskanci ɓacin ranta. Idan kuwa 'ya'yansu ne sai ta rama ma Ummul Kulsum. Wannan gata da Ummu ke samu fiye da duk yaran gidan ne ya saka kowa tsanarta. Ko aika ne, in dai Inna Yawo tana kusa to babu wanda ya isa ya saka Ummu ko miƙo min. Shi kansa Malam Buhari abin na damunsa, dan matansa kullum cikin ƙorafin mahaifiyarsa ta fi ƙaunar Ummu, ba ta son 'ya'yansu. Idan ya tari Inna Yo da roƙonta ɗan dinga sausata son da take ma Ummu, ko dan sauran yaran sai ta haushi da masifa. Har sai ya koma yana hurwar ba ta haƙuri. Abin tausayi ga Ummu shine rasuwar Innayo lokacin tana shekara 9 a duniya. Duk da ba ta da girma sosai ta shiga damuwa, musamman idan ta zagayo tana buƙatar wani abu ko an dake ta ta zo kawo ƙara. Sai ta iske ɗaki wayan babu Innayo, haka za ta zauna ta ta kuka tana ƙwalawa Innayo kira. Wannan halin ta shiga shine ya haddasa tausayinta mai ƙarfi a zuciyar Malam Buhari. Gashi dangin mahaifiyar Ummu sun roƙi a basu ita ya hana, don baya so ta bambanta cikin 'yan uwanta. Dole suka haƙura suka bar masa 'yarsa. Kasancewar sana'arsa ba ta zama gida ba ce, koyaushe sai ya ɗauki amanar Ummu ya danƙa ma matansa, tare da bara ta ɗakin uwar gida Baba Yalwa. A gabansa sun anshi wannan amana har da faɗin Allah ya taya su riƙo. Amma Malam Buhari na ɗaga ƙafa ya koma wajen sana'arsa, sai abubuwa suka canza ga Ummul Kulsum. Don kuwa baƙar wahala da tsangwama ta fara fuskanta kai tsaye ga su Baba Yalwa da 'ya'yansu. Kai har da ma duk jama'ar gidan, duk da ƙanƙantarta hakan baya hana a bata uban aiki wanda ya fi ƙarfinta. Idan kuma ta ƙi sai a lakaɗa mata duka, ko a saka sa Azima sa'anninta su doke ta duk da ta girme su. Tun tana faɗa wa Malam Buhari idan ya dawo har ta fara sabawa, ta bar faɗa, dan da ya koma za a kuma tsangwama mata fiye da da. A haka suka ci gaba da zuwa firamare da aka saka su ita da Nusaiba, yayin da kuma suke wayo da bambance-bambance daidai da akasinsa. Kiri-kiri Ummul Kulsum ke ganin bambanci ga matan uba, domin kuwa za su yi wa 'ya'yansu abu amma ita ko kallo bata ishe su ba. A tula mata uban aiki amma su Azima na ƙofar gida suna wasan su. Abinci dai alhamdulillahi ba ta da matsalarsa, don suna ba ta ta ci ta ƙoshi. Idan ma an hana ta, za ta je gidan kakanninta iyayen mamarta ta ci ta ƙoshi. Ko faɗa ta da su Nusaiba ko da ita ce ke da gaskiya, sai a ba ta laifi. Har ma a saka cikin yayyansu wani ya zane ta. Idan kaga Ummul Kulsum ta yi farin ciki to Malam Buhari ya zo gida. A lokacin babu mai cutar da ita sai dai a ɓoye. Tun Inna yana da rai, Basiru ɗan maƙwabtansu Ummu Kulsum ke tsokanar ta da budurwarsa budurwarsa. Hakan bai saka kowa ɗaukar abin da muhimmanci ba, don shi ma yaro ne sosai, bai fi shekaru 3 zuwa 5 ba da ya ba Ummu Kulsum. Bayan rasuwar Innayo, halin da Ummu take ciki na wahala ga matan uba, sai Basiru ke nuna damuwarsa sosai. Idan ya ganta tana kuka shine mai lallashinta. Idan ta ce suna sai bane suka dake ta sai ya rama mata. Don iyayensu Azima sun sha su kai kashe da gidansu Basiru akan ya kiyaye 'ya'yansu. Ko da iyayensa sun mashi faɗa, gobe ba zai fasa rama wa Ummu ba idan har suka cuce ta. A haka Basiru ya gama firamare, shi ma ya ba ayaran yaran garin maza wajen tafiya sakandare. Basiru kyakkyawa ne sosai, don ya ɗauko usul na mahaifiyarsa ne da ta kasance Bafulatana. Haka ne yasa yake ɗaukar hankalin mafi yawan yaran garin. Sai ki ga kowace tana faɗin Basiru ya so ta. Hakan na damun Ummu duk da ba wani girma ne da ita ba. Don soyayyar Basiru ta girmi tunaninta. Takan ji shi sosai a ranta. Rayuwa ta ci gaba da tafiya a haka har suka gama firamare. Ummu Kulsum na ci gaba da fuskantar ƙalubalen rayuwa kala-kala a gidansu. Ga tsangwamar 'yan uwanta su Nusaiba da Hadiza yaran gidan. Duk hanyar da za su bi su dizga ta sun sani. Ita dai sai ta sha kukanta ta share hawaye. Ranar duk suka kai ta bango ita ma ta jibge su. Suna dawowa gida iyayensu su kama ta su doka. Bayan kammala firamare ɗinsu, Malam Buhari yanke wa zuciyarsa zai yi kundin bala ya kai su makarantar gaba ta firamare wato sakandare. Duk da ba a taɓa yin haka ba ga 'ya'yan gidan, dan daga firamare ake tsige su a yi musu aure. Wasu ma ba sa yin firamare ɗin saboda iyayensu ba su da sha'awa. Amma yayansu Ummu mata biyu da aka ma aure, Rabi da Zainaba, duk sun yi firamare. Shi kuma Malam Buhari 'yar sana'arsa da yake fita cikin birni yana ganin yadda yara ke zuwa makaranta. Sai abin yake burge sa. Shi yasa ya sha'awar saka Azima da Nusaiba da Ummu Kulsum da a yanzu su ne suka kammala firamare.
Ummu Kulsum ta yi farin ciki sosai, don a koda yaushe Basirun takan ce Allah ya sa a bar ta kammala firamare ta ci gaba da karatu. Dan shi babansa ya ce ba zai masa aure ba yanzu sai ya je jami'a. Baya so ya yi rayuwa irin ta yaran garin, domin kuwa ana yi masa aure ne da sun kai shekara 20. Ummu dai takan saurare sa domin kuwa ta san abin da kamar wuya. Tun da sauran yayansu su Zainaba daga firamare aka masa aure, sai kuma kwatsam baba ya zo musu da wannan albishiri. Aiko da gudu ta nufi gidansu Basiru ta sanar masa. Daɗi ya kama sa har da rawa a gaban Ummu. Ɓangaren iyayensu Azima kuwa cewa suka yi ba su yarda ba. Haka kawai yaransu su je su fanɗare. Ina ma laifin wadda suka yi a nan garin. Su dai yaransu suna da mazajen aure, aure suke so a yi musu. Malam Buhari dogon tsaki ya ja, ya bugi rigarsa ya bar musu gidan. Hakan da ya yi shine ya tabbatar musu da cewa ba su isa ba kenan. Sai hankalinsu ya fara tashi. Kowace ta kai ƙarar Malam Buhari wajen iyayenta akan a yi masa magana. Me zai sa ya kai musu yara wata makaranta bayan sauran yaran gidan ma ba ma kowa ke yin firamare ɗin ba? Magana ta masifa ɓata ran Malam Buhari. Ya dage akan bawa fashi yaransa sai sun je babban makarantar sakandare. Su shi kenan gidan nasa ba za a samu ci gaba ba. Allah ya ba su tarin 'ya'ya maza da mata, amma yara maza ma da ke sakandare ɗin ba su fi su uku ba. Bayan kuma garin 'ya'ya da yawa suna yin karatu, har ma da matan. Sai su gidansu aƙida da hana su saka nasu 'ya'yan. To shi kam wannan rayuwa ta ishe su haka nan. Yana son ba ma 'ya'yansa ilimi gwargwadon ƙarfinsa. Ga su Zainabu nan shekara 2 da aure amma duk sun tsofe. Sai ka ce 'yan shekara 40. Kuma ba komai ba ne sai wahalar rayuwa da rashin wayewar kai na ilimin addini da na zamani. Ganin fa Malam Buhari ya ƙi tankwaruwa dole suka shafa masa lafiya. Ya saka yaransa makarantar jeka ka dawo ta sakandare da ke garin Kudan. Ɗan ƙauyen Ɗilau yana gab da Kudan ne. Babu irin shige-shigen da su Baba Yalwa ba su yi ba akan kar su Azima su je sakandare, amma al'amarin ya ci tura. Don su babban tashin hankalinsu 'yar tallar da yaran suke musu suna samo taro da kwabo, yanzu kan babu dama. Idan suka fita makaranta tun safe sai bayan azahar suke dawowa. Da sun ce su yi abu za su ce musu sun gaji. Ummu ce kaɗai ba ta da wannan damar. Ko tana shigowa aka ce ga aiki dole ta yi sa ko mun gajiyar da ta yi. Duk abin da ke faruwa yana dawo Malam Buhari a kunnensa. Amma sai ya kunnen uwar shagu da batunsu, don shi ya ɗauki aniyar insha Allahu sai 'ya'yansa sun ɗanɗani arzikin ilimi. An sha surutai kan marasa daɗin ji akan karatun su Ummu Kulsum a gidan. Daga baya kowa ya kama bakinsa kuma. Ummu Kulsum za ta iya cewa ta fi kowa murna da makarantar, ko don cika ma Basiru burinsa, sannan za ta samu sassaucin uban aikin da take tiƙa a gidansu da tsangwama. Duk da dai tana tare da su Azima a nan ma. Su Azima kam suna cikin damuwa sosai, don su fa hankalinsu duk yana akan aure ne. Har sun fara sayayyar kayan ɗaki da yara 'yan mata kan yi ranar kasuwa. Amma shine baba ya zo ya kawo wannan batu. A hankali suka fara sakin jikinsu da sabo da makarantar, har ma da yin ƙawaye. Tun su Azima na takaici da wannan makaranta har suka haƙura suka fara sabawa. Ita da ma Ummu ba a jin bakinta a masu ƙorafi. Sun shiga sakandare ba daɗewa, Basiru ya zana jarabawar SSCE, shi da sauran yara ɗalibai 'yan uwansa. Bayan fitowar jarabawa kuma sai ya haye da maki mai kyau. Don dama Basiru akwai ƙoƙarin tsiya. Babu ɓata lokaci iyayensa suka hau yi masa shirin komawa Zaria da zama. Gidan ƙanwar mamansa, ɗan mijinta ke ta ƙoƙarin nema masa gurbin karatu a ABU Zaria. Sanda komai ya gama kammala ya shirya ya tafi. Ranar Ummu ta sha kuka sosai. Suna sai ba suka sa ta gaba suna ta mata dariya da yi mata shakiyanci. Ita dai bata kula su ba. Rayuwa ta ci gaba da gudu da sauri har zuwa sanda su Ummu suka shiga aji uku na sakandare. Bayan sun zana jarabawar JSCE, a sannan yara 'yan matan gidan su Hadiza iyayensu suka yi shirin aurar da su. Kuma duk sa'annan su Ummu ne. Wannan ya saka iyayensu Azima suka tada hankalinsu da bala'in su fa a yi ma 'ya'yansu aure. Ba za su yarda ba yaran gidan su yi aure su bar Nusaiba ba. Don abin da suka kula, samarin garin sun fara cewa yaran sun fi ƙarfinsu saboda suna boko. Hankalin Ummu Kulsum ya tashi matuƙa ganin baba ya amince. Ita kuma tana jin daɗin karatun sosai. Sannan Basiru ɗinta kusan shekara 1.5 kenan bai zo gida ba. Yana Zariya karatu ya ɗauki hankalinsa. Tsakaninta da shi sai dai wasiƙa da yake aiko mata. Idan babansa ya je duba sa sai ya ba da a kawo mata. Ba dan Malam Buhari ya so datsewar karatun su Ummu ba, ya ba da damar samarin su turo iyayensu. A kwanaki kaɗan aka kawo kuɗin Azima da na Nusaiba. Kuma duk ba 'yan cikin ƙauyen ba ne. Azima cikin Kudan ne, sai Nusaiba za ta auri malamin su ɗan Zaria. Za a kai ta Zaria kenan. Wannan abu ya yi matuƙar yi ma iyayensu daɗi don a ganin su yaransu sun yi gaba. Iyayen Basiru kam haƙuri suka zo suka ba da akan su dai ba su shirya ba. Dan Basiru karatu yake yi yanzu. Idan Malam Buhari ya amince nan da shekaru 3 babu damuwa. Sannan Basiru ya kammala karatunsa, ita ma ta gama sakandare. Abin ya ɓata zuciyar Malam Buhari. Sai ya ce su je zai yi shawara to. Bayan tafiyar sai kira Ummu ya sanar mata. Sannan ya bata shawara me zai hana ta fidda wani mijin a cikin jerin samarinta. Tunda ta ga sauran 'yan uwanta duk an kawo kuɗin aurensu.
Kuma har da sauran yaran gidan 'yan mata za a haɗa. Ba zai so ita kaɗai a barta ba. Yanzu haka nata kaɗai ake jira a tsaida masa rana. Kuka sosai wannan magana ta saka Ummu, dan ita dai babu wani saurayi da take kulawa a ƙauyen sai Basiru, dan shi kaɗai take tsananin so da ƙauna. Juyin duniya an yi ta amince da auren wani saurayi Tanimu da ya ce yana son ta, amma ta ce ita dai Basiru kawai. Ganin za ta saka kanta cikin wani hali, sai Malam Buhari ya yanke hukuncin barinta ta koma makaranta da zaman banza da za ta yi na jiran Basiru. Wannan abu ya mata daɗi har ma fuskarta da yanayinta duk suka nuna. An aje batun Ummul Kulsum a gefe yanzu haka. Sai shirye-shiryen bikin 'yan matan gidan ake yi. Watan sallan tsofaffi. Da baban Basiru ya je duba shi shine yake sanar masa. Wannan dalili ne ya saka Basiru zuwa ganin gida babu shiri. Ummu ta yi murna da ganinsa, yayin da sauran yara 'yan mata na garin duk suka ruɗe da sake ganin Basirun ya canza fiye da da. Ya sake zama ɗan gayu. Su kansu sauran yaran gidan su Ummu, su Hadiza da Azima hankalinsu ya tashi. Suka zo suka barbaɗa ma iyayensu zance. Duk da takaici ya kama su babu yadda za su yi. Sai dai suna ta yi ma Ummu fatan tsiya. Allah ya sa ya ce a nan gaba ya fasa aurenta. Wannan zuwa da Basiru ya yi kwanansa 7. Shi ne yau zai koma makaranta. Suka tsaya sallama da Ummu ta ɗebo ruwa. Duk hayaniyar yara da matan gidan na sayan taliyar Baba Yalwa da kunun Rashida. Ummu na jiyowa daga sashensu. Sai dai ko motsi ba ta yi ba balle yunƙurin leƙowa. Ba ta da ko sisi. Kuma baba baya nan yana Kaduna. Ta san kuwa daga Rashida har Baba Yalwa babu mai bata kayan sana'arsa. Motsin da ta ji da ya sa ta ɗago idanunta. Mariya ƙanwarsu ce ɗauke da roba tana ta turi, da alama taliya ce a ciki. Ta zanna kusa da Ummu tana faɗin, Ummu kin ga taliya ta. Inna ta saya min ta 20. Ni ma ina da 10 na ce a ƙara min. Cikin murmushin ƙarfin hali da haɗiyar yawo, Ummu ta ce, ai ko na taya ki murna Mariya. ‘Yar dariya yarinyar ta yi, kafin ta saka hannu a taliyar tana tsakura, kaɗan da ya rufe hannu, saboda zafi. Ummu ta ce, Mariya ki je ki ɗauko mafici a ɗaki sai ki fifita. Cin abinci da zafi ba shi da kyau ko kaɗan. Mariya ta miƙe tana jan majina da suɗa hannunta. To Ummu tsare man na dawo. Kar ki bari akuya ta ci min. Ba zan bari ba insha Allahu. Mariya na barin wajen, Murja ta shigo ita ma. Zama ta yi kusa da Ummu tana cewa, wai dama kina nan Umma? Wallahi ina nan Murja. Yau ba za ki tallar kunu ba ne? Ai na rantse ba za ni ba Alƙur'an. Ke ma na zo baki haƙuri ne akan abin da jama'ar gidan nan suka yi miki. Wallahi san ba sa kyautawa. Sun manta ke ɗin marainiya ce? Ummu wai me yasa da Basiru ya zo baki sake lallaɓa shi ba ku yi auren ku? Ki huta da halin banza na mutanen gidan nan. Murmushi Ummu ta yi, ta gyara zamanta da miƙe ƙafafu yadda za ta ji daɗi. Kai Murja ki bar cewa haka dan Allah. Ko yaya bani da kamar su. Kuma ni yanzu wallahi abin baya damuna. Maganar Basiru kuma ai ba laifinsa ba ne. Iyayensa ne suka ce sai ya kammala karatunsa. Kuma ni ma ina son in yi karatu mai zurfi dama, don na taimaki ƙauyen nan. Kina ganin babu wata fitacciyar yarinya mace a ƙauyen nan da ta taɓa wuce makarantar gaba da sakandare. Cikin hangama baki Murja ta katse ta. Wai Ummu tsaya. Kina nufin wata bokon kike sha'awar ƙara yi bayan wadda kuka yi da su Azima? Murja kina da abin dariya wallahi. To ai ba mu gama ba dama. Dan dai an dakatar da mu ne. Amma saura shekara 3 mu gama. Shekara 3 kin tsofe sannan Umma. Ina ga lokacin haihuwa ta 2, cewar Murja. Cikin ɗaurar hannaye duka kai. Dariya ita dai Ummu ta hauyi kafin ta bawa Murja amsa. Mariya ta dawo. Don haka suka ja bakinsu suka yi shiru. Murja tana cikin 'yan matan gidan da za a yi ma aure. Sosai Ummul Kulsum take jin daɗin zama da ita, don tana nuna jin tausayin ta fiye da sauran yara. Har taliya da kunu suka ƙare babu wanda ya kira Ummu ya yi mata koda ta yi ne. Bata damu ba, ta je ta duba tukunyar tuwonsu ta ga akwai sauran gutsatsari. Tsamowa ta yi ta zuba miya a kai. Ta fita ta ɗumamo a inda su Baba Yalwa suka yi girkin kayan sana'arsu. Babu wanda ya ce ci kanki. Ita ma bata kula kowa ba ta gama, ta koma lungunsu ta yi zaman cin kayanta. Yau ta kama Alhamis, ranar da kasuwar Ɗilau take ci. Da yamma bayan su Azima sun gama hidimominsu, suka yi shiri tsaf domin zuwa cin kasuwa, tare da aikin kayan iyayensu na sautin abin da za a siyo musu. Ummu da yana zaune a tsakar gida saman turmi, babu alamar ma ta yi wanka. Hakan ne ya sa Murja da ta fito daga ɓangaren su cikin shirin fita banka mata harara ta yi. Ummu ta yi dariya tana darowa a saman turmi. Murja me kuma ya faru da harara haka? Ban sani ba, cewar Murja tana kumbura baki. Ummu ta haɗe dariyarta da dafa kafaɗar Murja. Wallahi Basiru ya hana na zuwa kasuwa a zuwan nan da ya yi. Kuma ni ma sai na ga ya kamata a ce an wuce wajen tuni. Ke ni fa ki daina min turanci, kila ma zagi na kika yi ban sani ba. Cikin zaro idanu Ummu Kulsum ta ce, na shiga goma. Ni fa na ce ki yi haƙuri ne amma ba zagin ki na yi ba. Oh to abin ne ai sai da bayani.
Kin san mu ba mu san wannan kulmaɗe-kulmaɗen na Turawa ba. Girgiza kai kawai Ummu ta yi tana murmushi. Halin Murja sai ita. Suna tsaye, Ummu na gyara ma Murja ɗaurinta, su Nusaiba suka fito su ma cikin gayu. Sai wani shan ƙamshi suke yi da ja masu Hadiza aji. Su dole wayayyu ne 'yan boko. Kallo ɗaya Ummu ta yi masu ta ɗauke kanta tana murmushi. Azima ta kama yin Murja faɗan tana ɓata musu lokaci. Su fa za su tafi su bar ta ne. Murja ba kan wallasa ba ce. Ta ja dogon tsaki da faɗin, dalla malama yau ku tafi mana. Ko sai aka ce idan kuka tafi ba zan gane hanya ba ne. Ni fa ba Ummu ba ce da kuka raina. Billahi lazi dan ƙarar yarinya zan yi aikin banza kawai. Babu wanda ya tanka a cikin su dan Murja ba ta ɗaga musu. Idan ma dan ba ne jibgar su take yi saboda tana da ƙarfinta. Ummu ta ce ke dai jiki ku tafi dan Allah. Kin san da wani ya ji a gidan nan sai maganar ta zama wani abu daban kuma. Kwafa Murja ta yi ta bayan su. Ummu kuwa ta koma sashen su don ta yi koda shara ne. Haka rayuwar gidan ta ci gaba da tafiya. Ummu ba ta jin daɗin zaman amma saboda ta saba ko a fuskar ta ba za ka gani ba. Sai dai idan an kai haƙurinta bango ne. Yau ma dai da Ramatu ta kai ta makura bayan sun ɗebo ruwa daga rafi. Sauke ruwan ta yi suka hau dambe. Aiko ta yi ma Ramatu jibgar tsiya. Su Azima ne 'yan rabo. Ko da suka dawo gida su Ramatu suka zayyana ƙarya da gaskiya. Babu wanda ya bi ba'asi da maganar Murja da ke ƙaryatawa. Tana faɗin gaskiyar abin da ya faru. Babar Ramatu ta saka Lawali yayan Ramatu ya zana Ummu. Shi ko dama haushinta yake ji don ta ce ba ta son shi. Ya ko kama ta ya jibga. Har bayan magariba Ummu na kukan wannan duka. Za ta je gidan kakanninta aka hana ta. Don matan gidan suna tsoron masifar Inna Laraba, yayar mamar Ummul Kulsum. Ana tsaka da kiran sallar Isha'i. Yara ke ihun kiran Baba Kaduna oyoyo, Baba Kaduna oyoyo. Wani sanyi ya ratsa zuciyar Ummu don ta san babansu ne. Tana sallama sallah ko addu'a ba ta yi ba ta fito daga ɗakin. Fuskar ta washe da murmushi. Ganin baba zaune yana shan ruwa da Inna Asabe ta kawo masa. Ga yaran gidan zagaye da shi suna jiran tsarabar biredi da ya saba zo masa da shi. A gabansa ta durƙusa tana jiran ya gama shan ruwan ta gaishe shi. Inna Asabe sai an taya mata harara take da gargaɗi da ido. Ummu yi ta yi tamkar bata ganta ba. Ta ma sun koyar da kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Baba da ya gama ya kalle ta, fuskarsa shimfiɗe da murmushi. A'a, Ummu Kulsum ɗin baba ce? Fuskar Ummu shimfiɗe da farin ciki. Ta ɗago tana faɗin, i baba, sannu da dawowa. Ya gajiyar hanya? Alhamdulillahi Ummu, ya hutu? Baba ai hutu ya ƙare. A haba, to lallai ya kamata ki zo ki koma makaranta kenan. Idan lokacin bikin 'yan uwanki yayi, sai ki zo ki yi musu baici. Tunda kin dage yanzu makarantar kwana kike so. Ta bodan. To baba na gode sosai, a lokacin ma mun samu wani hutun. A to masha Allah, ina sauran 'yan uwan naki? Ina ga an aike su ne. Ummu ta faɗa da sauri saboda uwar harara da Baba Yalwa ta fito tana yi mata. Tana gama faɗa mashi ta tashi ta bar wajen. Baba dai ya fuskanci akwai abin da ke damun Ummu Kulsum. Amma ko a washe gari bai tambaye ta ba. Sai ma ya shiga yi mata cuku-cukun transfer ta makarantar kwana, shi da wani malamin su na firamare ba tare da ta sani ba. Bayan kwana 3 da hakan ya zo mata da albishir. Har kuka ta yi dan daɗi, yayin da takaici ya cika zukatan ahalin gidan. Su Azima suka ce sun fasa aure yanzu makaranta suke so su koma. Aiko iyayensu suka hayayyako musu da jaraba, har da cewa ita ma Ummu babu abin da za ta samu sai wahala. Baba ya ce can ku ganta a ƙwaryarku. Lafiya lau yarinya ta za ta yi ta ƙare da izinin Allah. Sai suka yi kowa ya kasa motsi, ba su yi zaton shigowarsa yanzu ba. Matan 'ya'ya surukansu sulum-sulum kowace ta fara janye jiki tana nufa lungunta. Baba ma bai sake tofa komai ba ya raba ta gefensu ya shige da itacen girki a kansa. Dama daga gona yake ɗauro icce. Wannan magana ita ce ta harzuka baba. A washe gari ya saka Ummu ta shirya abinda duk ya dace da wanda baba ya kai kuɗi aka shirya a gidan kakanninta. Irin su kuli-kuli, yaji, soyayyen manja da man gyaɗa. Ganin tafiyar da gaske ne sai Ummu Kulsum ta ji duk babu daɗi. Ta shiga share ƙwalla tana shiga waje-waje domin yi musu sallama. Wasu su yi mata fatan alheri, wasu ko haɗa ɗan habaici. Ita dai bata kula ba.
Dan duk iyaye da yayye take musu kallo. Sai da ta biya gidan kakanninta ta yi musu sallama. Gwaggwa Hinde tsohuwa mai ran ƙarfi har da 'yan ƙwallonta. Dan tun bayan rasuwar Ɗahara, Ummu kaɗai take kallo ta sanyi a ranta. Dan babu yadda za ta yi ne ta bar su a hannun matan uba suna azabtar musu da ita. 500 ta ba ma Ummu tana zabga mata addu'a da fatan nasara. A Zaria suka yi da sayayyar kayan da Ummu take buƙata. Bisa ga jagorancin Malam Muttaka, aka kai Ummu makarantar kwana ta 'yan mata. Bayan Malam Buhari da Malam Muttaka sun kai Ummu Kulsum, aka gama duk abin da ya dace da taimakon Malam Muttaka. Sai suka yi mata nasiha sannan suka taho suka baro ta da kwasar sabon kuka. Ta sha kuka sosai sai da ta ji har kanta ya fara ciwo sannan ta haƙura ta yi shiru. Malam Buhari bai koma Ɗilau ba, Kaduna ya wuce, don yana buƙatar ba garin iska, ga kuma hidimar bikinsu Azima da ke tunkarowa. Ita dai Ummu Kulsum za ta iya cewa ta yi murna da makarantar.
Ko don cika ma Basiru burinsa, sannan za ta samu sassaucin uban aikin da take fama da shi a gidansu tare da tsangwama. Duk da dai tana kewar jama'ar gidansu da su Azima, da daɗi da babu daɗi dai koyaushe suna tare. A hankali yau da gobe sai Ummu Kulsum ta fara sakin jikinta da sabo da makarantar, har ma da yin ƙawaye. Yau da gobe har komai ya wuce, suka je hutun farko a gida. Yaran gidan sun yi murna da ganin Ummu, haka ma Murja. Sai wasu tsirarru daga cikin matan gidan da ba su cutar da ita ba, ba kuma su hana a cutar da ita ba. A wannan hutun ma bata canza zani ba, don Ummu ta ci gaba da fuskantar tsangwama ga matan mahaifinta. Bata damu ba, don yanzu ta kuma samun ilimin zaman duniya. Ko abu suka yi mata ba sa ganin damuwa a fuskarta. A haka dai aka shiga shagalin bikin 'yan matan gidan. Su shida har da su Azima. Ranar bikin Ummu ta sha surutu a wajen jama'a, sai nuna ta ake yi da baki idan ta gitta. Sannan kuma iyayen su Nusaiba faɗi suke, Ummu Kulsum ta yi kwantai babu miji. Iyayen Basiru ba sa son ta aure ɗansu, shi yasa suka maƙale da karatu yake yi. Daga Malam Bahar har Ummu Kulsum ba su kula wannan zance ba. Sai ma dangin su mahaifiyar Ummu Kulsum ne abin ke damun su, dan su ma da son samun su ne marainiyar ta yi aurenta, ko don hutawa da uƙubar matan uba. To amma ya za a yi su ja da hukuncin Allah? Fatan su dai shine Allah ya sa hakan shine yafi zama alkhairi. Bayan kammala bikin su Nusaiba, Ummu Kulsum ta koma makaranta. Ita kaɗai cike da kewar 'yan uwanta da ƙannenta. Duk da ba shiri suke yi ba, amma sai da ta ji babu daɗi. Haka dai ta koma makaranta ba don ta ji daɗin hutun ba. Sai ma da baba ya zo ne a ƙarshe-ƙarshe za su koma ne lokacin bikin ta samu sakewa. Surutun da aka yi ta mata a taron bikin ya kuma ƙuntata ta. Haka dai Ummu ta ci gaba da karatunta cikin aminci. A visiting ɗin farko na shigar su SS2, sai ga Basiru ya zo mata a makaranta. Ta yi matuƙar farin ciki da ganinsa, tare da mamakin yadda ya canza sosai. Ya zama ɗan gayu, kyawunsa da cikar haibarsa sun kuma bayyana. Duk sai ta ji ta ma raina kanta. Dan nesa ba kusa ba, Basiru ya tsere mata a halin yanzu. Ko da ƙawayenta ma suka zo gaishe shi, da ta ce masa wanda za ta aura ne, cewa suka yi ƙarya ne. Ina ita ina wannan balaraban. Ita dai dariya ta yi kawai, lokacin da za su ji aurenta da shi sa tabbatar da hakan. Tun daga wannan visiting ɗin, kowane visiting sai Basiru ya je ma Ummu Kulsum. Haɗuwarsu da ya ce a gida ta ɗan yi wuya. Don duk sanda zai je ganin gida ita tana makaranta. Sanda za ta je hutu shi ma yana makaranta. Bayan shekara ɗaya, a wannan shekarar ne su Ummu Kulsum ke shirin shiga aji shidda. Idan ka ganta dole ne ta burge ka, ta ƙara girma da cika. Shi yasa idan ta je hutu gida ba ta yawo kwata-kwata, saboda surutu da ake mata wai ta zama uwar mata, a gida babu aure. Dan yanzu haka yaran su Azima biyu, wasu ma cikinsu na uku gare su. Takan yi dariya a duk lokacin da aka jefe ta da wannan kalmar, ko da a cikin gidansu ne, musamman idan ta tuna manya-manyan 'yan matan da ke a makarantarsu. Ita fa duka shekarun nata 17 ne da wasu 'yan watanni, amma saboda sabo da ake kiranta uwar mata, lamarin ƙauyensu sai addu'a. Ta san abin da ya sa ido ya yawa a kanta. Ita kaɗai ce yarinya budurwa da za ta kammala sakandare, sai yaran gidan su mai gari su Harira. Su ko ba ma su zuwa hutu gida. A hannun yayar mai gari suke zaune a Kaduna. Shi yasa babu mai ganin su balle a ishe su da surutai. Wannan hutun da ta je gida, Baba Yalwa har da tsare ta tana duba ta, wai ciki gare ta. Dan ta ga Ummu Kulsum ɗin ta yi wata cika da buɗewa. Ba komai ya kawo haka ba sai halittar babban jiki da Allah ya bata. Domin kuwa sam Ummu ba siririya ba ce. Idan ma ta samu jin daɗi a nan gaba, buɗewa za ta ƙara yi ta yi ƙiba. Sosai zancen cikin nan ya ɓata ma Ummu rai. Don haka ta yi fushi ta koma gidan kakanninta sai da ta yi sati. Dama yanzu ba kowane wahala take jura ba. Da an takura mata za ta bar musu gidan ma. Shi yasa suke cewa idon ta ya buɗe, ta je bariki ta fanɗare. Ɓangaren Basiru kuma a wannan lokacin ne ya haɗu da wata zanƙarerriyar budurwa mai suna Suhaila a makarantarsu. Suhaila ɗiyar manya ce, dan babanta na da arziki. Ta so zuwa ƙasar London ta yi karatunta, amma sai mahaifiyarta ta matsa akan ta yi a gida Najeriya. Ba don ta so ba ta amince, saboda ita kaɗai ce mace a gidansu. Iyayenta da 'yan uwanta suna masifar santa. An sama mata gurbin zama ɗaliba a nan ABU Zaria, wanda hakan ne ya zama sanadin haɗuwarta da Basiru. Tunda ta ɗaura ido a kansa ta rikice, don Basiru cikakken namiji ne abin so ga kowace mace. Ya zama handsome na gaske, ga kyau ga tsafta da ilimi. Ga shi Allah ya yi sa irin mutanen nan masu shegen alfahari da takama. Idan ka ga yadda yake yarfa 'yan mata da wani ɗaukar kai, sai ka ɗauka ɗan wani mashahurin attajiri ne ko mai mulki a Najeriya. Ba za ka taɓa yarda ya fito daga ƙungurmin ƙauyen Ɗilau ba ne. Ita kanta Suhaila kallon irin 'ya'yan masu kuɗi ta yi masa da farko. Musamman yadda ta ga 'ya'yan manya da 'ya'yan masu aji na makarantar da ke nanike masa, shi kuma yana yarfa su. Sannan abokanansa duk 'ya'yan manya ne.
Kwata-kwata baya harka da talaka irinsa. Nunawa ma yake ya fi ƙarfin saninsu. Abin da yake ƙara wa Basiru girma da ƙima a fuskar jama'a shine basirar karatu. Ba ƙaramin ƙwaro ba ne wajen biren. Wannan shine sanadin da ya sa 'ya'yan manya suke manne da shi. Duk da son Basiru ya mamaye zuciyar Suhaila, sai bata tunkare shi kai tsaye ba tamkar yadda sauran 'yan matan suke yi masa. Sai ma suka ƙulla wata 'yar tsama. Da ta gansa sai ta shiga tofar da yawu da yatsine-yatsine, tamkar ta ga kashi, ko kuma ta buɗe shi da ƙurar motarta. Tun abin baya damunsa har ya fara saka shi takaici. Yanda ake girmama shi a makarantar da jan mata da yake yi a ƙasa saboda kyawun sa, a ce wannan yarinyar ta zo tana masa wannan cin kashi. Sai Basiru ya fara biye masu Haila, kullum suna cikin faɗa da juna, da jifan junansu da baƙaƙen magana. A hankali sai faɗan nasu ya fara komawa shaƙuwa. Daga nan kuma sai soyayya. Jama'ar makaranta sai suka waye gari suka ga Basiru da su.
A nan zan ɗiga ma wannan shiri aya. A madadin gidan Hausa Novel, ni Abdulrahim Mustapha ke cewa ku kasance da mu a shiri na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da mun ɗaura.